Assalamu alaikum mai saurare, muna maka maraba da zuwa tashar Kundin Wasanni TV, tashar da take yada labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa. Mai saurare, idan har wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan zai bamu ƙwarin gwiwa sosai na ci gaba da kawo maka labaran ƙwallon ƙafa a harshen Hausa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu wuce a cikin labaran namu da muke tafe da su a yanzu, inda za ka ji cewar kocin ƙungiyar Real Madrid, Carlo Ancelotti, ya ƙulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ta ƙasar Sipaniya, wato Real Madrid, wanda zai ƙare a watan Yunin shekarar 2026. An danganta Ancelotti da aikin horar da ƙungiyar tawagar ƙasar Brazil a baya, sai dai a yanzu kocin ɗan ƙasar Italiya ya yanke shawarar ƙulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar Real Madrid, wacce ke kan gaba a gasar La Liga kuma ta samu nasara a gasar zakarun Turai na fita daga cikin rukuni. Rahoton ya ci gaba da cewa kocin yana cikin wa'adinsa na biyu a matsayin kocin ƙungiyar Real Madrid bayan ya sake komawa ƙungiyar a lokacin bazarar shekarar 2021 daga ƙungiyar Everton. Wani rahoton kuma ya bayyana cewa ɗan wasan ƙungiyar Liverpool, Thiago Alcantara, yana shirin komawa ƙungiyar Barcelona, kamar yadda kafar yaɗa labarai ta ƙasar Spain ta bayyana. Thiago Alcantara, wanda ya shafe shekaru 8 a Camp Nou, yana da sauran watanni 6 kacal kwantaraginsa na yanzu a ƙungiyar ta Liverpool ya ƙare, kuma yana da damar yin magana da ƙungiyoyi a wajen Ingila daga watan Janairu. Barcelona na neman ƙarfafa 'yan wasan tsakiya a lokacin bazara sakamakon raunin da Gavi ya samu. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta samu wanda zai maye gurbin ɗan wasan baya Raphael Varane idan ya bar ƙungiyar ta Old Trafford. A cewar jaridar Tuttosport, wadda ke ikirarin cewa ƙungiyar na son siyan ɗan wasan ƙungiyar Atalanta ɗan ƙasar Italiya Giorgio Scalvini, kuma ana raɗi-raɗin cewa ɗan wasan zai kai darajar kuɗi da suka kai Euro miliyan 40. Ƙungiyar Manchester United na fuskantar gogayya kan ɗaukar ɗan wasan, inda ƙungiyar Inter Milan ita ma take son ɗaukar ɗan wasan. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Real Madrid a shirye take ta koma cikin jerin ƙungiyoyin da ke neman ɗaukar Kylian Mbappe. Rahoton ya ci gaba da cewa tun daga ranar 1 ga watan Janairu na shekarar 2024, Kylian Mbappe zai kasance a cikin watanni 6 na ƙarshen kwantaraginsa tare da ƙungiyar ta Paris Saint-Germain. Don haka zai iya tattaunawa da ƙungiyoyin ƙasashen waje, ma'ana ƙungiyoyin da ke wajen gasar ta ƙasar Faransa. Real Madrid ta bayyana wa Bafaranshen ƙarara cewa dole ne ya yanke shawara kafin tsakiyar watan Janairu idan yana son komawarsa ƙungiyar, a cewar jaridar The Athletic kenan. Haka zalika, rahotannin dai daga ƙasar Sipaniya sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shirya miƙa tayi mai tsoka a kan Kylian Mbappe a ƙoƙarin da take yi na ɗaukar sa domin ya koma ƙungiyar ta ƙasar Sipaniya a kyauta. Kwantaragin ɗan wasan na ƙasar Faransa zai ƙare a bazara mai zuwa, kuma ɗan wasan zai iya ƙulla yarjejeniya da kowace ƙungiya. A cewar jaridar Marca, Real Madrid za su ba Kylian Mbappe kuɗin da suka kai Euro miliyan 26 a duk shekara. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona ta shirya tsab domin ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Aston Villa, wato Douglas Luiz, cewar jaridar Sport. Rahoton ya ci gaba cewa an ruwaito cewa daraktan wasanni na ƙungiyar Barcelona, Deco, ya sha zuwa kallon ɗan wasan a lokuta da dama, kuma an yi imanin cewa zuwa yanzu ƙungiyar ta Barcelona ta sanya Douglas Luiz a cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar ta Catalonia ke son ɗauka. Ana sa ran kulob ɗin na La Liga zai yi yunƙurin siyan ɗan wasan tsakiyar a watan Janairu, amma da nufin ɗaukar sa a matsayin aro, ba biyan kuɗi ta ɗauke sa na dindindin ba. Tauraron ɗan wasan na ƙungiyar Aston Villa, wanda kuma ƙungiyar Arsenal ke nema ruwa a jallo, za a iya siyan shi akan kuɗi kusan Euro miliyan 60, amma kocin ƙungiyar Aston Villa, Unai Emery, da wuya ya amince ya yanke shawarar yadda ɗan wasan ya bar ƙungiyar a wannan kakar wasannin, domin ƙungiyarsa na cikin jerin ƙungiyoyin da ke ƙoƙarin kammala gasar ta Premier League ta bana a cikin jerin ƙungiyoyi huɗun farko. Douglas Luiz ya taimaka wa ƙungiyarsa zuwa matsayi na uku a gasar ta Premier League bayan da ya ba da gudunmawar ƙwallaye 8 a wasanni 18 da ya buga. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Manchester United da ƙungiyar Liverpool duk suna zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Bayern Munich, Joshua Kimmich. A cewar wata kafar watsa labarai ta ƙasar Spaniya mai suna AS, wacce ta bayyana cewa ƙungiyoyi na gasar Turai suna kallon ɗan wasan na ƙasar Jamus, kuma an yi iƙirarin cewa Joshua Kimmich yana tunanin barin ƙungiyar ta Allianz Arena, kuma ana iya siyar da shi a wannan bazarar, wato a watan Janairun shekarar 2024. Rahoton ya ci gaba da cewa a baya dai ƙungiyar Barcelona ta yi sha'awar ɗaukar ɗan wasan, amma ta kasa cimma farashin da ake so a biya akan ɗan wasan. A yanzu kuma ƙungiyar Manchester United, Liverpool da ƙungiyar Manchester City su ne ke jagorantar ɗaukar ɗan wasan daga gasar Premier League. Wani rahoto kuma daga ƙungiyar Atlético Madrid ya bayyana cewa ɗan wasanta na tsakiya Koke na shirin tsawaita zamansa da ƙungiyar ta ƙasar Spaniya, kamar yadda shugaban ƙungiyar Enrique ya bayyana. Da shugaban ƙungiyar yake magana da jaridar Marca, ya ce, "Akwai magana, kuma a nan gaba kaɗan za mu bayyana an kammala sabunta yarjejeniyar Koke. Kwantaragin ɗan wasan na yanzu zai ƙare a ƙarshen kakar wasa ta bana." Haka zalika, wani rahoto kuma ya bayyana cewa a halin yanzu dai Mason Greenwood yana zaman aro daga ƙungiyar Manchester United zuwa ƙungiyar Getafe ta ƙasar Sipaniya. Sai dai kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu da alama za a shagaltu da matashin ɗan wasan. A jiya shugaban ƙungiyar Getafe, Angel Torres, ya tabbatar da cewa ya tattauna da ƙungiyar Manchester United game da makomar Greenwood, domin ƙungiyar ta Getafe tana son ɗaukar ɗan wasan na dindindin. Ƙungiyar Manchester United ta riga ta yanke shawarar cewa ɗan wasan mai shekaru 22 ba zai sake buga mata wasa ba tun lokacin da hukumar ƙorafe-ƙorafe ta Crown ta yi watsi da tuhumar da ake yi masa ta yunƙurin fyaɗe. Ɗan wasan ya zura ƙwallaye biyar kuma ya taimaka aka zura ƙwallo huɗu a wasanni 15 da ya buga wa ƙungiyar Getafe, kuma rahotanni sun nuna cewa ɗan wasan Greenwood zai iya kai darajar fam miliyan 40. Rahoton ya ci gaba da cewa ƙungiyar Getafe za ta fuskanci gasa wajen siyan ɗan wasan, domin jaridar The Sun ta rawaito cewa ƙungiyar Barcelona na sha'awar ɗan wasan, kuma an tabbatar da cewar ƙungiyar ta Catalonia ce ke kan gaba a gasar ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Ingila. Wani rahoto ya bayyana cewa Roberto Firmino ya yi bankwana da ƙungiyar Liverpool a lokacin da ya yanke shawarar barin ƙungiyar a bara, inda ya koma Saudi Arabia. Firmino ya rattaba hannu da ƙungiyar Al Ahly, amma baya jin daɗi kwata-kwata a ƙungiyar a gasar ta kofin Saudi Pro League, kuma har yanzu yana da shekaru 32. Ɗan wasan na ƙasar Brazil ya kasa samun wadataccen lokacin buga wasa a ƙungiyar ta Saudiyya. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar Barcelona ta mayar da ɗan wasan ƙungiyar Girona Alex Garcia a cikin jerin 'yan wasan da take son ɗauka a watan Janairu. Rahoton ya ci gaba da cewa tsohon ɗan wasan na tsakiyar ƙungiyar Manchester City ya kasance ɗaya daga cikin taurarin ƙungiyar Girona, kuma kwanan nan ɗan wasan ya bayyana burinsa na son bugawa ƙungiyar Barcelona wasa. Shugaban ƙungiyar Barcelona Joan Laporta ya tabbatar a farkon wannan watan cewa zakarun na ƙasar Sipaniya na son ƙarfafa 'yan wasan tsakiya sakamakon raunin da Gavi ya samu, wanda zai kwashe dogon lokaci yana jinya, kuma haka ya sa ba zai buga sauran kakar wasanni ta bana ta rage ba. Alex Garcia mai shekaru 26, kuɗin fansar kwantaraginsa sun kasance Euro miliyan 20. Haka zalika, rahotanni sun nuna cewa ƙungiyar Chelsea ta fara yunƙurin ɗauko Estevao Willian daga ƙungiyar Palmeiras, inda ta yi tayin fam miliyan 52 a kan ɗan wasan. A cewar jaridar Mundo Deportivo, kuma kamar yadda jaridar Sport Witness ta bayyana cewa Chelsea na sha'awar siyan ɗan wasan mai shekaru 16, kuma kuɗin fansar kwantaragin ɗan wasan ya kasance Euro miliyan 60. Haka kuma ana kuma nuna cewa ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Barcelona su ma suna zawarcin ɗan wasan. Wani rahoto ya bayyana cewa ɗan wasan gaba na ƙungiyar Napoli, Giovanni Simeone, yana son barin ƙungiyar don neman ƙarin lokacin buga wasa, cewar jaridar Sky Sports. Rahoton ya ci gaba da cewa Simeone ya fara buga wasanni biyu ne kacal a kakar wasa ta bana, kuma ya yanke shawarar zai faɗa wa ƙungiyar cewa zai bar ƙungiyar idan har bai samu ƙarin mintunan buga wasa ba. Ɗan wasan mai shekaru 28, wanda ya rage saura shekara 2.5 kwantaraginsa ya ƙare, yana jan hankalin ƙungiyoyi a Turai a baya-bayan nan. Ƙungiyar Newcastle United da ƙungiyar West Ham United a gasar Premier League, sai ƙungiyar Real Betis da ƙungiyar Sevilla da kuma ƙungiyar Villarreal a gasar La Liga, ƙungiyar Borussia Dortmund da ƙungiyar Frankfurt a gasar Bundesliga. Simeone ya kasance ɗa ne ga kocin ƙungiyar Atlético Madrid, kuma ya ci ƙwallaye biyu a wasanni 19 da ya buga a bana.
Haka zalika, kulob ɗin La Liga Villarreal ya ceci Eric Bailly bayan da ƙungiyar Besiktas ta soke kwangilar tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Manchester United. A ranar 11 ga watan Disamba aka sanar a hukumance cewa Eric Bailly yana ɗaya daga cikin 'yan wasa biyar da aka cire daga ƙungiyar saboda rashin nuna ƙwazo da rashin jituwa a cikin ƙungiyar. Amma zuwa yanzu Bailly ya koma ƙungiyar Villarreal bayan ya bar ƙungiyar zuwa ƙungiyar Manchester United a shekarar 2016. Wani rahoto kuma ya bayyana cewa ƙungiyar Lyon na son ɗaukar ɗan wasa Arnaut Danjuma na ƙungiyar Everton da Said Benrahma na ƙungiyar West Ham a kasuwar musayar 'yan wasa ta watan Janairu, kamar yadda rahotanni daga ƙasar Faransa suka bayyana. Rahoton ya ci gaba da cewa Lyon na cikin tsaka mai wuya domin suna matsayi na 15 a gasar Ligue 1 ta bana, kuma suna matuƙar buƙatar ƙarfafa ƙungiyar a watan Janairu. Jaridar Foot Mercato ta ce ƙungiyar Lyon suna son saka ƙungiyar Villarreal ta kira Danjuma daga zaman aronsa da yake yi a ƙungiyar Everton domin ta tura shi ƙasar ta Faransa inda zai ci gaba da buga wasa. Amma rahotanni sun bayyana cewar ƙungiyar ta Lyon za su ɗauke shi a matsayin aro tare da zaɓin sanya yarjejeniyar ta aro ta zama ta dindindin akan euro miliyan 15 daga baya. Ta ɓangaren Benrahma, shi ma ya kasance ɗan wasa da ƙungiyar ke nema, amma zai yi wuya ƙungiyar ta ɗauke sa idan aka yi la'akari da matsayinsa a ƙungiyar ta West Ham United. Mai saurare, ƙarshen labaran namu kenan. Ka danna mana alamar subscribe, hakan ne zai sa ka dinga samun labaranmu na tashar Kundin Wasanni TV akai-akai.
Wilshere looking for Ozil, central position. He's got Ramsey there as well inside the box. Aaron Ramsey, right hand side, looks to chip it towards Welbeck. It's company that clears only as far as Wilshere. Michael for Alexis!